Yace ajma al ulama ala annahu la tujzi'u bahiyya bi ghairi al ibli wal baqari wal ghanam. Sannan kuma kar a manta, al-imam Nawawi ya ce duk malaman sunna sun yi ittifaki ba a layya sai da dabbobin nan kashi uku: raƙuma, shanu, awakai. Ba a layya sai da waɗannan. In aka ce ijma'i, kaga kenan karkab malaman sunna wannan ita ce fahimtar su. Don haka duk inda kaga wata fahimta za a iya layya da kura ko za a yi layya da wannan, kuma ba malaman sunna ba ne. Abinda al-imamu Nawawi faɗa kenan, ajma'al ulama'u ala annahu la tujzi'u bahiyya bi ghairi al-ibli wal baqari wal ganami. Kar mu manta, annabi ne ya kawo mana saƙon nan. Manzon Allah ya samu shekaru da yawa yana layya, ya karantar da sahabbai dabbobin da ake layya. Sahabbai sun tsaye da amana, sun isar. To mutum saboda fanɗarewa, saboda ɓacewar basira, ya ce zai bi ra'ayinsa, ya bar abin da manzon Allah ya karantar, ya bar fahimtar sahabban nan da suka yi rayuwa da manzon Allah, kaga mutum ya halaka. Allah ya kare mu. Don haka duk wanda zai ce maka ana layya da wata dabba saɓanin waɗannan dabbobin, wallahi ba yi da hujja ta hadisin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. To sannan waɗannan dabbobin, inda kawai aka samu saɓanin fahimta wuri guda ne, kamar da alimamu Nawawi yake faɗa, duk malaman suna sun yadda ba a yin layya, ba a hadaya, ba a yin suna sai da ko dai rakumi ko saniya ko kuma awakai. To a inda aka samu saɓani fa, akwai saɓani ba shakka. Saɓanin shine wanda ya fi wace layya ce.